Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Alhamis 7 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1448 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 20 ga watan Agusta na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni a ƙara faɗaɗa bincike akan kafa hukumar bogi. NBC ta gargaɗi kafafen sadarwa da su guji yaɗa labaran ƙarya musamman a lokacin zaɓe. Ministan tsaro ya gana da tsofaffin sojoji, ya yi alkawarin magance bukatunsu. Daga teburinmu na ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewa Kamayar ya ce haƙurin Iran ya fara ƙarewa akan sojojin ruwan Amurka. A teburinmu na wasanni za ku ji cewa Majalisar Dattawa ta gayyaci hukumomin NSC da NFF. Sunana Maryam Ya'u, ga kuma cikakkun labarin. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gudanar da bincike kan badakalar da aka yi wa kwamitin tallafawa harkokin waje na shugaban ƙasa ICPC ta bogi. Ministan kuɗi da kuma ministan tattalin arziki Taiwo Oyedele ya bayyana hakan ne yayin da yake yi wa manema labarai jawabi a fadar shugaban ƙasa bayan taron majalisar zartarwa ta tarayya a Abuja. Ya bayyana cewa shugaban ƙasa ya ba da umarni na musamman a sake duba tsarin bayanai na ma'aikatan da albashi, inda ya yi gargaɗin cewa hukumomin bogi ta ya za ta shiga tsarin biyan albashi na gwamnatin tarayya. Ayodele ya bayyana cewa an yi amfani da naira tiriliyan 9.495 wajen adana tallafi da kuma karuwar kuɗaɗen shiga wajen biyan albashi da alawus ga ma'aikatan gwamnati, adadin da ya ce ya zarce ainihin tanadin da aka tara wa gwamnatin tarayya daga cire tallafi. Ministan a farkon jawabinsa ya yi nuni da cewa majalisar ta amince da sanya hannu kan yarjejeniyar gujewa haraji sau biyu tsakanin Najeriya da Ghana, Najeriya da Tanzania da kuma Najeriya da Switzerland. Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta amince da kafa kwamitin tsare-tsare na tsara shirin haɗin gwiwa na shekaru 5 a kan tsaro. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris ne ya bayyana hakan yayin da yake yi wa manema labarai jawabi a fadar shugaban ƙasa bayan kammala taron majalisar dokoki ta ƙasa da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock da ke Abuja. Ya ƙara da cewa mambobin kwamitin za su ƙunshi mai ba da shawara kan tsaron ƙasa, ministocin tsaro guda biyu, babban hafsan tsaro da dukkan shugabannin tsaro, Darakta Janar na DSS, Darakta Janar na NIA da mai ba da shawara na musamman ga shugaban ƙasa kan tsaron cikin gida, waɗanda za su samar da sakatariyar kwamitin. Idris ya ce an baiwa kwamitin wa'adin kwanaki 90 don gabatar da rahotonsa ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ministan ya bayyana cewa a halin yanzu ana la'akari da buƙatar aiki daban-daban ba tare da isasshen bayani game da kimanta barazanar ƙasa ko wani shiri na matsakaicin lokaci ba, wanda hakan ke sa haɗin kai ya fi wahala da kuma iyakance yadda ake amfani da albarkatun ƙasa yadda ya kamata. An ƙalubalanci jami'o'in Najeriya da su ƙara mai da hankali kan ƙwarewa a aikace-aikace, ƙirƙire-ƙirƙire da kuma magance matsaloli maimakon mayar da hankali kan bayar da takardun shaida na ilimi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya jagoranci taron a Ilorin ta jihar Kwara yayin da yake jawabi a taron shekara-shekara na 37 da kuma babban taron kwamitin mataimakan shugabannin jami'o'i ta Najeriya da aka gudanar a jami'ar Ilorin. Tinubu, wanda ministan ilimi Suwaibat Ahmed ta wakilta, ta ce hakan ya zama dole ga jami'o'i su samar da waɗanda suka kammala karatunsu waɗanda za su iya jagorantar sauyin tattalin arzikin Najeriya da kuma yin gogayya yadda ya kamata a cikin tattalin arzikin duniya wanda zai kawo sauyi cikin hanzari. Ta kuma bayyana jami'o'i a matsayin cibiyoyi masu muhimmanci da ci gaban ƙasa, tana mai cewa nauyin da ke kansu ya wuce bayar da digiri kaɗai. A halin yanzu gwamnatin jihar Kwara ta yi kira ga jami'o'in Najeriya da su tabbatar da cewa sakamakon tattaunawansu ya zama wani abu mai amfani wanda zai iya inganta rayuwar mutane da ke zaune a yankunan da suke zaune.
Hukumar yaɗa labarai ta ƙasa NBC ta gargaɗi manema labarai da masu watsa labarai ta yanar gizo da masu rubutun bayanan ra'ayoyin kai ta yanar gizo da sauran masu shiga cikin tsarin bayanai da ke faɗin Najeriya da suke amfani da dandalinsu domin yaɗa labaran ƙarya, kalaman ƙiyayya, abubuwan da ke iya tayar da hankali da sauran abubuwan da za su iya kawo cikas ga zaɓen ƙasa mai zuwa. Gargaɗin ya zo ne a daidai lokacin da jam'iyyun siyasa da 'yan takarkarinsu a ofishin siyasa daban-daban suka fara yaƙin neman zaɓe kafin babban zaɓen shekarar 2027. Mai ba da shawara kan fasahar zamani ga Darakta Janar na NBC, Charles Ebuebu Moses Jolayemi, cikin wata sanarwa ya yi gargaɗi ga masu watsa shirye-shiryen rediyo da talabijin da su fahimci cewa dandamalinsu suna da tasiri mai yawa akan ra'ayoyin jama'a da zaɓin da 'yan ƙasa ke yi yayin zaɓe yayin da suka yaɗa bayanai ga jama'a. Ya yi kira ga kafofin watsa labarai da su tabbatar da daidaito da adalci da kuma ƙwarewa. Hukumar NBC ta kuma nemi a samar da ingantaccen rahoto game da dukkan kamfen ɗin siyasa ta hanyar amfani da masu watsa labarai masu lasisi ta hanyar tabbatar da ingancin edita don gujewa duk wani nau'in tallatawa jam'iyyar siyasar ɗan takara ko ra'ayin siyasa da kuma gabatar da ikirarin siyasa, zarge-zarge, ƙididdiga ko kuma ikirari ba tare da an tabbatar da su ba a matsayin gaskiya. Sanarwar ta shawarci masu gabatarwa da masu gabatar da shirye-shirye, 'yan jarida, masu shirya shirye-shirye da masu ɗaukar nauyin wasu shirin da su kasance masu ra'ayin da ya dace kuma su guji cin zarafin mutane, danna ra'ayoyin da ba sa jituwa da juna ko kuma yin amfani da su don cimma wasu manufofi na siyasa. Ana sauraron waɗannan labarin ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yada labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu.
Haka duk gawar da ta kwanta Najeriya babu hujja, babu dalili, an ka kashe, an ka zub da jini, an ka walakanta, an ka ƙone, an ka nakasa arziki, an ka nakasa dukiya. Ranar lahira duk sai Allah ya tambayi shugaban Najeriya ga dukkan haƙoƙin 'yan Najeriya. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, ranar alkiyama duk wani da an ka kashe, an ka zub da jini ne, an ka salwantar mai da mutunci ne ko dukiya ta ko rayuwa ta, sai an tambaye ka gaban Allah gobe alkiyama na haƙoƙin 'yan Zamfara. To haka nan gwamnan Sokoto, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Sokoto. Haka nan gwamnan Kebbi, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Kebbi. Haka nan gwamnan Niger, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Niger. Haka nan gwamnan Kaduna, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Kaduna. Haka nan gwamnan Katsina, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Katsina. Haka nan gwamnan Kano, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Kano. Haka nan gwamnan Borno, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Borno. Haka nan gwamnan Yobe, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Yobe. Haka nan gwamnan Bauchi, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Bauchi. Haka nan gwamnan Filato, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Filato. Haka nan gwamnan Kaduna, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Kaduna. Haka nan sauran gwamnoni na Najeriya da shugabanni na duniya, duk sai Allah ya tambayi ku abubuwan ga gobe a kiyama. A matsayinmu na masu wa'azi, ‘yan uwanku, talakawanku, muna muku wa'azi, muna muku nasiha, ku ji tsoron Allah, a gyara waɗanga halaye, a tari waɗanga bala'o'i. Ƙura ta kai bango. Ya Allah, ka yi muna maganin waɗanga bala'o'a. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen waɗanga musibbu. Ya Allah, ka raba mu da waɗanga fitinu. Bi sirri asma'ikal husna wa sifatikal ula, ya man idza arada shay'an.
To barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa tsoffin sojoji za su yi zanga-zanga, sannan ta kuma bayyana cewa za ta yi duba akan matsalolinsu na gyaran fansho da walwalan tsoffin sojoji don jin daɗin rayuwa. Ministan tsaro Christopher Musa ne ya bayyana wannan tabbacin lokacin da wakilin tsoffin sojojin da ke zanga-zanga suka ziyarci ma'aikatar tsaro da ke Abuja. Musa, wanda sakataren dindindin na ma'aikatan tsaro Richard Pheelangwah ya wakilta, ya ce gwamnati ta ƙudiri aniyar magance matsalolin jin daɗin jama'a, albashi da fansho na ma'aikatan soja da suka yi ritaya. Zanga-zangan yana zuwa ne a daidai lokacin da jami'an tsaro da suka mamaye ma'aikatan, inda sojoji da 'yan sanda suka ɗauki makamai suka hana tsoffin sojojin Taruwa a harabar ma'aikatan don fara zanga-zangan da suka shirya yi. Tsoffin sojojin suna neman a aiwatar da gyare-gyare masu muhimmanci ga fanshansu bayan ƙarin albashin da aka amince da shi ga ma'aikatan soji. Ministan, yayin da yake jawabi ga tsoffin sojoji a cikin wata sanarwa da ya amince da sadaukarwa da sojojin suka yi, yana jaddada cewa jin daɗin su ya kasance babban abin da gwamnatin tarayya ta fi mayar da hankali a kai. Babban alkalin jihar Kaduna, mai shari'a Muhammad Aliyu, ya ki amincewa da buƙatar Nasir El-Rufa'i na a mayar da wani mai laifi da ya shafi tsohon gwamnan zuwa wani sabon alkali. Hukumar kula da cin hanci da rashawa da sauran laifuka masu alaƙa da su, ICPC, ta gurfanar da El Rufa'i a gaban alkali Darius Khobo na babban kotun jihar Kaduna bisa tuhume-tuhume tara. Tsohon gwamnan da lauyoyinsa sun rubuta takardu guda biyu kuma sun yi addu'ar mayar da shari'a daga Justice Khobo zuwa wani alkalin na kotun, lamarin da ya jawo zarge-zarge daban-daban. A cikin wata wasiƙa da alkali Aliyu ya rubuta wa alkali Khobo a ranar 19 ga watan Agusta, ya ce bai ga wani amfani a cikin takardun koke biyu na El Rufa'i ba da lauyoyinsa Unong Akpan suka rubuta ba akan suna roƙon a sake tura shari'ar ga wani alkalin. El Rufa'i a cikin ƙararsa ta ranar 6 ga watan Yuli ya gabatar da zarge-zarge da dama akan mai shari'a Khobo, ciki har da zarginsa da nuna son kai da kuma zargin bayyana laifinsa tun kafin a fara shari'ar, yana mai ikirarin cewa hukuncin da alkalin ya yanke a ranar 10 ga watan Yuni ya kasance kafin a yanke hukunci kan laifinsa da kuma halayyansa. Gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana aniyarta na shiga tattaunawa da ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU reshen jami'ar jihar Kaduna KASU domin warware matsalolin da ƙungiyar ta gabatar. Gwamnati ta ce tattaunawa mai ma'ana da fahimtar juna ta kasance hanya mafi inganci ta magance damuwar ma'aikatan jami'ar. Tana kira ga ASUU KASU da su rungumi hanyoyin da aka kafa na hulɗa maimakon amfani da matakan masana'antu. Babban sakataren gwamnatin jihar Kaduna, Bello Ayuba, ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da aka yi a gidan Kashim Ibrahim da ke Kaduna. Ya buƙaci ASUU da ta sake duba wa'adin makonni 2 kan rashin aiwatar da yarjejeniyar gwamnatin tarayya ga ASUU ta shekarar 2025, yana mai cewa mu gina kada mu rusa. Ayuba ya ce gwamnatin jihar Kaduna ta dage wajen magance matsalolin da suka shafi KASU, kuma za ta ci gaba da jawo hankalin ƙungiyar ƙwadago da shugabannin jami'a don nemo mafita mai ɗorewa. Duk da haka, ya ce ya kamata matakin masana'antu ya zama ma'auni na ƙarshe, musamman saboda tasirin da zai iya yi ga ɗalibai da kuma ayyukan ilimi na jami'ar gaba ɗaya. Yanzu kuma sai teburinmu na ƙasashen ƙetare. Wani tsohon mai kula da harkokin diflomasiyya a ƙasar Iran, Abbas Kamayar, ya yi gargaɗi cewa an fara gajiya da wasu halayyan da jami'an sojin ruwan Amurka suke gudanarwa a mashigar ruwan Strait of Hormuz. Kamayar yana ɗaya daga cikin ƙwararrun da suke tattaunawa a Tehran, ya bayyana wa gidan talabijin na Al Jazeera cewa duk da tattaunawan da ake yi a sirrance, amma dakarun suna gudanar da wasu halayya wanda bai kamata ba. Ya ƙara da cewa abubuwan da ke faruwa zai iya ƙara lalata sulhu da ake neman yi da Iran a kwanan nan, inda ya ce ci gaba da tara hanyoyin da sojojin ruwan suke yi zai iya sanya dakarun ƙasar Iran su iya mai da martani. Kamayar ya kuma bayyana cewa duk wani yarjejeniya da aka cimma da Amurka, halayyan da jami'an sojinta suka nuna zai iya kawo ƙara tashin hankali tsakanin ƙasashen guda biyu. Yanzu kuma sai fagen wasanni. Kwamitin da majalisa ta kafa akan harkar wasanni sun gayyaci hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta da hukumar kula da wasanni zuwa majalisar akan rashin zuwan Super Eagles da kuma Super Falcons zuwa wasan cin kofin duniya da zai gudana a ƙasar Brazil. Shugaban kwamitin wasanni na majalisa, Abdul Ningini, ya gayyaci taron da ya haɗa da shugaban hukumar wasanni Shehu Dikko da shugaban hukumar kula da harkar ƙwallon ƙafa Ibrahim Musa Gusau. Ya ƙara da cewa hakan zai ba da damar duba matsalolin da ake fuskanta domin a yi gyara. Hakan kuma ya yi kira da rashin zuwan 'yan wasan na wasan cin kofin duniya na shekarar 2026 da kuma yadda Super Falcons ta gaza zuwa wasannin cin kofin duniya na shekarar 2027, ya ce lamari ne wanda ya kamata a yi duba a kai. Ƙarshen cikakkun labarin kenan, amma kamun mai sallama da ku ga maimaitawan muhimman kanunsu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni a ƙara faɗaɗa bincike akan kafa hukumar bogi.
NBC ta gargaɗi kafafen sadarwa da su guji yaɗa labaran ƙarya, musamman a lokacin zaɓe. Ministan tsaro ya gana da tsofaffin sojoji, ya yi alkawarin magance bukatunsu. Daga teburinmu na ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Kamayar ya ce haƙurin Iran ya fara ƙarewa akan sojojin ruwan Amurka. A teburinmu na wasanni za ku ji cewa Majalisar Dattawa ta gayyaci hukumomin NSC da NFF. A madadin editan da ya tace labarin, Yusuf Bobai, sai kuma wanda ya ɗaukan mana hoto, Sale Muhammad, sai wanda ya fassara mana labarin, Muhammad Tukur Abdullahi, ni Maryam Ya'u da na karanto labaran nake cewa na barku lafiya.